Shahararren bawan Allah nan na garin Sokoto da ake kira da suna Mai Barewa, wanda ya ci alwashin sai ya sheƙe Malam Musa Lukuwa a kan ɓatancin da ya ga janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito ya mayar wa da Jamilu almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi martani na ilimi sakamakon jahilcin da shi Jamilun ya nuna a lokacin da Jamilun yake ƙoƙarin tabbatarwa da Mai Barewa cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama aƙidan nan dai ta Musa Lukuwa da yake kai su ma suna kai, haka take, gaskiya ne. Inda Jamilu ya tafka jahilcinsa a yayin da yake bawa shi Mai Barewa misali da ɗan Annabi Nuhu da kuma baban Annabi Ibrahim Azara, da ake cewa, da ake danganta shi da cewa wai shi ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shi kansa Azaran malamai da yawa sun tabbatar da cewa shi ma Azara fa ba shi ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba kai nake so, Annabi Ibrahim nake so in ce, ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ba. Amma dai duk da haka aje a haka, insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a ji martanin da Mai Barewa ya mayan masa, wanda shi Mai Barewan da suke ganin sa kamar wani ɗan shaye-shaye shashasha, wallahi an kaje martanin da ya mayar na ilimi, wallahi har ya fi shi Jamilin da yake da'awan malinta wallahi fitar da hujja na ilimi. Amma bara ku ji shi.
Ka hana mu karantawa ba. Ka ji wannan? Annabi Ibrahim ko? To mu taho taho Suratu Hud.
Idan Allah ya sauke mutane wannan ma.
Suratu Hud, Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yana cikin ulul azmi min rusul, amma Annabi Nuhu Allah ya tabbatar masa da ɗansa yana wuta. Ɗan Annabi Nuhu yana wuta, in baka sani ba, kuma ɗan annabi ne. Wai shin a lokacin da mutum ya aihu, babansa ya riga ya mutu, da Allah da ɗansa da babansa wa ya fi so? Eh, mai barewa, idan mutum ya taso sai ya tarar da
Alaikum jama'a, barewa Allah, barewa Rasulullahi. Kun dai saurari abin da wancan jahilin, ba a ce mai malami, karen lukuwa, la'anatullahi alai. Kun ji abin da yake faɗi.
Kullum ajma'in.
Kowa ya jiya, shugabanninmu da kowa kusan da sanin cewa waɗannan mutanen wallahi ba Allah suke nufi ba, saboda ko shi nuna suke kansu tsarkakakku, alhali Allah shi ya ce shi ke tsarkake wanda ya so. Kuma duk yadda kake ganin mutum kamar bai da ilimi, wallahi tallahi gara ka shiga hurumin Ubangiji tsakanin shi da ba. Na ji a kai wanda ba kanan 'yan siyasa ba ko wani abu.
Ko ɗan ta'adda.
Ko ɗan ta'adda.
Jamilu.
Jamilu, to wallahi ka koma makaranta. Wallahi yadda ka watsara wayannan ayoyin na Alƙur'ani, ka kamanta su da wancan iyayen manzan Allah, ba ma gudana. Ka je ka koma makaranta. Saboda su shi Annabi Ibrahim yana so in tambaye ka, Halilullahi, shin baban shi ko da aka aiko shi annabi baban shi ya mutu? Ai baban shi na nan da rai, illa dai sun yi ta jayayya da baba ne, baba ne ya ƙi musulunta, kuma hayyan mutu bai musulunta ba. To waɗa min da Allah ya Allah ya tashi aljanna. Ai ya gargaɗe shi, ya ce bai jin gargaɗi, alhali ma kai shi Azara ya son ma shi kai a kashe Ibrahim. To kaga in Allah ya tashi aljanna, ai ba wa saura adalci ba kenan, tunda sauran duk kahiran da suka rasu lokacin nan wayanda ba su yi imani ba, kaga duk wuta an kai gaba.
Kuma ya aiko musu manzo.
Shi ko Allah Wallahi bai zalunci.
An aiko musu
Dama Allah ya ce duk wanda ya aiko mu manzo bai yi imani da shi ba, wallahi wuta yi. To shi an aiko mai bai yi imani ba, da za a yi a sashi aljanna.
Tun dare wannan ayat wadda zan karanta, wadda zan kamanta maka da ita, wadda ni ce ma ai babu wadda za a yi Allah ya sa shi aljanna ba tare da ya yi imani ba kuma ki abinda Allah ya ce mam Annabi Muhammad Wa anzil asiratika ya Rasulullahi, ka gargaɗi danginka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba kan Allah ce ba? Ni ba sai na ɗauko ma Alƙur'ani. Kuma Annabi ya kira su, Bani Sa'ad, Bani Ka'ab, Bani Ubayya, kowa ya tara su. Wallahi ya ce, wallahi ni Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wallahi ku tsoraci gaman ku da Allah, ku ta yamma Allah da guzuri ne wallahi. Sannan manzo Allah ya kira yana na Fadima daga ƙarshe, ya ce, yana na Fadima, ni ne Mustapha babanki haƙon, amma wallahi ki tanadi da guzurin da za ki je mu Allah. Kuma mun san na Fadima ita ce shugaban matan aljanna, amma saboda adalcin Allah, Allah ce ka gargaɗe su. Dangan mutum bai zo da guzuri ba ya ce shi dan uwan Annabi da a sa shi aljanna. To ka ji karatun da daidai da na Annabi Ibrahim. To kaga ai Abu Lahabi shi na wanda Annabi ya gargada ya ƙi ko, to shi na wanda zai shiga wuta, ba Abdullahi ba. Saboda shi Abu Lahabi ko ranar da ya ji daɗin ɗaya a yi manzo Allah, ka waɗa min duk sati ba sai an ɗauki mai azaba ba. To balle wa'ancan da ba su ko yi lokaci da manzo Allah ba, sai dai Abdullahi mahaifiyarsa kuma tun yana yayi ta rasu. Waɗa min ka yi adalci tsakaninka da Allah in ba maƙiyin Allah kake ba.
Kuma yana da shekara 40 an ka aiko mai annabta.
Ka gani, bancin sun daɗe da rasuwa. Kuma wallahi Allah ya ce, inna Allah la yadhlimu mithqala dharratin. Wallahi Allah bai zalunci ko kwara. Kuma wallahi ya ce ba zai azabtar da al'ummar da bai aiko ma annabi ba.
Allahu akbar.
Don haka da wannan nake son ɗan uwa musulmi na duniya su gane cewa Lukuwa da shi da ɗan Asada da wanga malami ɗan Cutma da ya tsallako, wallahi kwantar ne aka ba su. Jamilu, kwantar ne aka ba su.
Bauchi.
Su yi nakasa ga girman manzan Allah.
Ko ɗan ina
Kuma wallahi ya yi ƙari ne, kuma mu ba za mu yadda ba. Don haka da Allah, ni in ni na yi ƙarya ko shi ya yi ƙarya, don Allah ya yi mana raddi. In malam ya yi ƙarya, in ɗan jagale ya yi ƙarya, a yi raddi don Allah.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca Mai Barewa ya mayarwa da shi yaron nan Jamilu, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, martani a ƙoƙarinsa wai shi sai ya tabbatarwa da Mai Barewa cewa lalle maganar Musa Lukuwa haukan da ya wai haka yake. An je ce ba shi amsa, ya tabbatar da cewa abin da yake faɗi ya sha bamban da maganar mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan bugu da ƙari, ƙarin da zan ƙara a kai a nan a kama da shi Azara wanda ake cewa shi ne baban Annabi Ibrahim. To shi ma Azaran malamai da yawa sun taba akan cewa Azara fa ba shi ne ainihin wanda ya haifi Annabi Ibrahim ba. Ba shi ne ainihin wanda ya haifi Annabi Ibrahim ba, tunda ko a Alƙur'ani bai tabbatar da cewa ai mahaifin Annabi Ibrahim na cikinsa ne ba. Inda mahaifin Annabi Ibrahim na cikinsa ne, to da Alƙur'ani zai tabbatar, zai bayyana hakan zahiri zai ba, amma kuma Annabi Alƙur'ani bai bayyana ba. Ko a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari a cikin tafsirin Alƙur'ani da yake gabatarwa a azumin watan Ramadana ya bayyana haka, ya yi wannan tafsirin, wanda wannan tafsirin ina tunanin ma ko ba sai mun kawo shi ba, ya baza gari za a ji malamai da dama sun faɗi haka. To saboda haka a halin da ake ciki yanzu kenan, sai kamar yacce shi Mai Barewa ya faɗa, Jamilu ya koma makaranta. Magana ta gaskiya, Jamilu, ka koma makaranta. Duk wata hujja da ka kawo a nan baka ba da cikakken hujjar da za a yadda da kai ba. Saboda haka iya Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi sai sun shiga aljanna. Magana ta gaskiya ne kenan. Kuma duk wanda ya dage ya ce wallahi iyayen Annabi ɗan wuta ne, to shine ɗan wuta. Kuma wallahi dole a kira shi da maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ai ku duk iyayenku da yawanku iyayenku ai ba akan tafarkin da kuke na wahabiyanci suke ba, amma kuna fitowa ku aibata iyayenku. Ko shi Malam Musa Lukuwan ai gashi ta tabbata asiri ya toni da cewa Bai gama da mahaifinsa lafiya ba. Hasali ma Malam Musa Lukuwan ganin bayan mahaifinsa yake ya fi ya mutu kafiri, tunda mutumin da jana'izar mahaifinsa ya ƙi ya halatta, ya zo ma ya jajanta, har aka yi sadaka uku, aka yi uku, aka yi bakwai, amma Musa Lukuwa bai zo wajen jana'izar mahaifinsa ba, bare ya jajanta, ya zauna ya karɓi gaisuwa. Kaga yana ganin mahaifinsa ya mutu kafiri kenan. Amma kuma tun daga lokacin da mahaifin nasa zuwa yanzu an taɓa ji Musa Lukuwa ya fito ya ce mahaifinsa kafiri ne? Amma saboda a ya san in yana faɗe aibinsa zai fito fili, sai mahaifin Annabi zai dinga jingina wannan. Wallahi maƙiyin Annabi ne. Allah ya tsare mu da irin wannan mummuna aƙidar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.